Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Hankulan 'yan Najeriya sun yi matuƙar tashi bayan sanarwar da Amurka ta fitar tana gargaɗi akan yiwuwar kai hare-haren ta'addanci a ƙasar nan. A ranar Lahadi da yammaci ne ofishin jakadancin Amurka da ke Abuja ya fitar da sanarwar hakan, inda ya ce babban birnin tarayyar Najeriya ya fi fuskantar barazanar hare-haren ta'addancin. Wuraren da ke fuskantar barazanar kai hare-haren sun hada da wuraren ibada da kasuwanni da makarantu da gine-ginen gwamnati da rukunin shaguna da otal-otal da kantunan cin abinci da mashayu da hukumomin ƙasashen duniya da tashoshin mota da wuraren wasanni da kuma cibiyoyin tsaro, a cewar sanarwar. Ofishin jakadancin Amurkan ya kuma ce zai rage yawan ayyukansa har sai baba ta gani. Jim kaɗan bayan fitar da saƙon, sai shi ma ofishin jakadancin Birtaniya da ke Abuja ya fitar da tasa sanarwar akan hakan, yana mai cewa ba zai buɗe ba a ranar Litinin 24 ga watan Oktoba shekarar da muke ciki ta 2022. Haka zalika, ofishin ya baiwa ma'aikatansa shawarar da akan kada su kai 'ya'yansu makarantu a yau. To, dangane da wannan batu na tsaro, tsohon ministan tsaron ƙasar nan Janar T.Y. Danjuma ya sake yin kira ga 'yan Najeriya da su ɗauki makamai domin kare kawunansu daga hararen 'yan ta'adda da 'yan bindiga da ke satar mutane suna karɓar kuɗin fansa. Kalaman da a can baya suka janyo masa baƙin jini daga gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bayan da ya furta su a shekarar 2018. T.Y. Danjuma ya bayyana cewa ko dai da gangan sojojin Najeriya suka ƙi baiwa ƙasar nan kariya, ko kuma dai ƙasar na cikin ƙawanya. Yana mai bayyana ɓacin ransa akan yadda ƙasar baƙaƙen fata mafi girma a duniya ta faɗa hannun 'yan ta'adda da ke cin karensu babu babbaka. A cewarsa, a matsayina na soja, babbar kariya ita ce ƙaddamar da hari. A halin yanzu dukkaninmu mun shantake, waɗannan mutane na ɗauke da makaman ƙare dangi, amma ba mu da su, muna da yawa a faɗin ƙasar nan, suna son yi mana mulkin mallaka tare da ƙwace ƙasarmu. T.Y. Danjuma, wanda ke magana a yayin miƙa saƙonsa na ban girma ga sabon basaraken ƙasar Wukari na 25, Manu Ishaku Adda Ali, a jihar Taraba a ranar Asabar, ya bayyana cewa ba zai baiwa kowa makami ba, amma su mutane su tattabi yadda mutane suka mallaki makamai domin bin hanyoyin da suka samu domin kare kawunansu. Haka zalika ya ce wannan kyakkyawar ƙasa da ake kiranta da Najeriya na ƙarƙashin wasu miyagu ne da ke son kassara ta, kuma watakila wasu daga cikinsu na nan tare da mu, a cewarsa. Dole ne mu yi duk mai yiwuwa wajen ceto ƙasarmu, in ba haka ba kuma Najeriya ta ƙare. To nan ma bayanai daga yankin Lapai na jihar Niger a tarayyar Najeriya nan na nuni da cewa 'yan bindiga sun yi awon gaba da manoma akalla 13 kwanaki kaɗan bayan da 'yan bindiga suka sace akalla mutane 9 a wani asibiti da ke yankin. Harin na baya-bayan nan dai an kai shi ne a kan garin Mai Jaki da ke mazaɓar Birnin Maza a daidai lokacin da ake ƙoƙarin ceto mutane 9 da aka sace a asibitin Abdulsalam Abubakar da ke Gulu, dukkaninsu a yankin na Lapai. Hukumomin tsaron ƙasar nan sun ce sun samu nasarar kama manyan kwamandojin ƙungiyar da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra ta IPOB tare da raunata 'yan ƙungiyar da dama a jihar Ebonyi. Wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Chris Anyanwu ya fitar ta ce sun kama 'yan ƙungiyar ne a wani samame da suka kai a sansanin 'yan IPOB ɗin uku da ke jihar. Rundunar 'yan sandan ta kara da cewa sun kai samaman ne da haɗin gwiwa da 'yan sandan farin kaya, kuma bayanan da 'yan ƙungiyar guda biyu da aka kama ne suka ba su bayanan. Sai dai 'yan IPOB ɗin ne suka fara buɗe wa jami'an tsaro wuta, kuma sun yi nasarar cafke wani ɗan ƙungiyar da suka daɗe suna neman ruwa a jallo akan zargin kai harin a wato hannu a kan harin babban ofishin 'yan sanda da ke jihar. An kuma kai wasu a yayin da saura suka fada kogin Opeke tare da tserewa, sun kuma yi nasarar ƙwace makamai. A ranar Litinin ne za a sake zama a kotun ɗaukaka ƙara a kan batun ba da belin jagoran masu fafutukar kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu.
Wanda gwamnatin tarayya ta buƙaci da a dakatar da hukuncin da wata kotun ɗaukaka ƙarar ta yi na buƙatar a saki Kanu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai yi balaguro zuwa ƙasar Koriya ta Kudu a ranar Litinin domin halartar wani taron harkokin lafiya na duniya mai taken World Bio Summit. Taron, wanda Koriya ta Kudu tare da haɗin gwiwar Hukumar Lafiya ta Duniya suka shirya, na kwanaki 2 zai gudana ne a tsakanin ranakun 25 zuwa 26 ga watan Oktoba. Taken taron dai shine makomar rigakafi da kiwon lafiya. Sanarwar da fadar shugaban ƙasa ta fitar a ranar Asabar ta ce Najeriya tare da wasu ƙasashen Afirka biyar ne za su halarci taron, wanda za a ba da horo akan yadda za a riƙa samar da rigakafin cututtuka bisa fasahar mRNA ga nahiyar Afirka. Daga cikin waɗanda za su yi wa Shugaba Buhari rakiya zuwa Koriya ta Kudun akwai ministan lafiya Osagie Ehanire da shugaban hukumar NAFDAC Farfesa Mojisola Christianah Adeyeye da shugaban hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka wato Dr. Ifedayo Adetifa. Sauran sun haɗa da wasu gwamnoni, ministoci da kuma wasu manyan muƙarraban gwamnati. A nan kuma hukumomi a ƙasar nan na ci gaba da aikin kwaso ɗaruruwan 'yan Najeriya da suka makale a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma ƙasar Indiya. 'Yan Najeriya sama da 500 ne suka sauka a Abuja a ranar Lahadi bayan da suka je Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a matsayin baƙin haure kuma suka gamu da matsaloli a can. Lamarin na zuwa ne sa'o'i bayan wata sanarwar da ke cewa ƙasar da ke Gabas ta Tsakiya ta dakatar da baiwa 'yan Najeriya biza. Hukumomi a ƙasar sun ce 'yan Najeriya da ake kwasowa daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa zuwa gida sun fuskanci matsaloli game da dokokin shige da fice a can, kuma ba su da kuɗin jirgin da za su biya su komo gida, haka zalika ba su da cikakkun takardun zama a can ƙasar. Daga ciki kuwa akwai waɗanda hukumomin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ke jin suna da yiwuwar aikata laifi idan suka ci gaba da zama a ƙasar. Ma'aikatar Jin Ƙai da Cigaban Al'umma tare da Kare Afkuwar Bala'o'i ta Najeriya ta ce ƙasar nan na fuskantar ambaliyar ruwa mafi muni da ta haddasa mutuwar ɗaruruwan mutane. Ambaliyar dai ta ɗaiɗaita gonaki da hanyoyi da gadoji baya ga rushewar dubban gidaje, lamarin da ya janyo aikin jin ƙai mafi girma a Najeriya. Jaridar Premium Times ta ambato ministar ma'aikatar jin ƙai da cigaban al'umma tare da kare afkuwar bala'o'i Hajiya Sadiya Umar Farouq na cewa ƙididdigar da hukumar take da ita ta nuna sama da mutane 600 ambaliyar ta halaka a faɗin Najeriya a bana. Sannan sama da gidaje 8,053 ruwan ya lalata, baya ga waɗanda suka ruguje da waɗanda ruwa ya sha kansu. Akalla mutane miliyan 1.300 ne suka rasa matsugunansu, wasu kuma 2,407 suka ji munanan raunuka. Sai dai adadin ka iya fin hakan sakamakon kasancewar akwai waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa da ba su kai rahoto ga hukumomi ba. Sadiya Umar Farouq ta ƙara da cewa babbar matsalar ita ce har yanzu ba a fita daga hatsarin ambaliyar ba, a daidai lokacin da jihohi irin su Anambra da Delta da Cross River da Bayelsa da Rivers ke gargaɗin mazauna yankunan da ake fargabar ɓarkewar ambaliya da su yi gaggawar tashi har sai ƙarshen watan gobe da ake kyautata zaton ruwan zai ja baya. Yanzu kuma sai fagen siyasa, inda ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar APC mai mulki Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ɗiga ayar tambaya akan ko ya yi kama da maras lafiya, inda ya hakikance cewa shi yana da ƙoshin lafiyar jagorantar ƙasar nan. A yayin gabatar da jawabi ga masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a Kano, Tinubu ya caccaki masu faɗin haka, masu faɗin cewa ba shi da lafiya. A cewarsa, ba wai zan yi tseren tsawon mita 100 ko 500 ba ne, ina neman kujerar shugabancin ƙasa ne, ba kuma ina takara ba ne a gasar damben zamani. Idan na fita sai su ce ba ni da lafiya, yanzu ina tsaye a gabanku, shin na yi kama da maras lafiya? Haka zalika ɗan takarar ya kuma yi alkawarin cewa ba zai bai wa magoya bayansa kunya ba muddin aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa. Kalamansa na zuwa ne a daidai lokacin da wasu 'yan Najeriya ke cewa Tinubu bai cancanci tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan ba a zaɓe mai zuwa, bisa la'akari da halin da yake cikin rashin lafiya da rashin karsashi, inda a baya-bayan nan ya yi balaguro zuwa ƙasar waje domin a duba lafiyarsa. To gabanin babban zaɓen shekarar 2023, magoya bayan jam'iyyar APC sun jaddada aniyarsu ta sake zaɓen Sanata Ibrahim Bamai da ke wakiltar mazaɓar Yobe ta Kudu a Majalisar Dattawan ƙasar nan. Magoya bayan da suka yi dandazo a garin Dazigau domin karɓar sanatan gabanin fara yaƙin neman zaɓe sun bayyana Bamai a matsayin wakili na gari da ba a taɓa yin kamarsa ba a tarihin yankin. Galibin mutanen da suka yi dafifi a kan iyakar Dazigau domin karɓar sanatan sun yi ta yaban irin ayyukan ci gaban da ya kawo musu.
Ta ɓangaren ilimi, ɓangaren ruwan sha, ɓangaren wuta, ɓangaren makarantu wanda yaranmu suna zuwa wasu gurare su je su rubuta jarabawa, tunda jarabawa ta zama ta zamani yanzu, e-jarabawa ake wanda sai da kwamfuta. Ya yi a makarantu da dama. Ya yi wannan abun, akwai makarantar Gandarma an gama mata gina mata ajujuwa kuma an sa mata na'urorin kwamfuta. Makarantar Damagum Sakandare ita ma an mata haka. Mamudo an mata haka.
Wannan tariya da muka yi, halin mutum sabulun wankansa. Abin da ya faru a wannan taro, ga yawanci za ga mutane wanda suke da mutunci a gari, 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa na haƙiƙa wanda suke cikin unguwanni da ward da local government suka zo wannan tariya. Manyan mutane ne in ka lura da kyau. Responsible people ne suka zo ga wannan tara, saboda an ce sanata zai zo ranar da su ga shigo garin Potiskum. Aka gaya wa mutane, announcement aka yi, babu kuɗi ba ko kowa, jama'a suka ɗauki motocinsu, ƙananan mota aƙalla ya kai 300, wanda wannan mota na kowa ya aje uzurinsa ya je wannan tarya saboda abun da ya yi a rama masa.
Su ma wasu 'yan siyasa sun bayyana irin tanadin alkhairin da suka yi wa Sanata Bamai a zaɓe mai zuwa.
Babban kirana ga al'ummanmu ta Yobe ta Kudu, ina so su gane wannan bawan Allah ya zama zakaran gwajin dafi daga abubuwan da ya aiwatar cikin shekara 3 zuwa yanzu za mu ƙara shiga zaɓe ya nemi dawowa da kujeransa a karo na biyu. Ina kira a gare su su gane wannan bawan Allah ne wanda ya san mutuncin al'umma, ya san meye aikin wakili, kuma ya yi mun gani a ƙasa. Su gwada da sauran shugabanni ko wakilai da suka yi na baya, sun yi irin abin da ya yi. In dai har suka yadda da abubuwan da ya yi na baya ba su yi ba, to in ya dawo karo na biyu, insha Allahu zai ninka abin da ya yi a baya.
San dai normally daman ga lokaci mutum sabon ɗan takara shine yake da farin jini, amma duk lokacin da mutum ya zo takara na biyu zaka samu yana da mahassada, yana da maƙiya. To an har ga mutum ya dawo zai takara sau biyu kuma ka gan shi yana da goyon baya, to sai dai ya tabbata cewa ya yi aiki yadda ya kamata. Domin ayyukan da ya yi akwai abubuwan da yawa da ba ma tsammanin shi ma wajen shi sanata, domin shi sanata mai doka ne a ƙasa. To amma shi wannan sanatan ya bambanta daban, ya yi kwaltoti, ya yi kwalta a mutane, ya kawo ruwa a fika, ya ba da jari a mutane, ya yi empowerment, ya yi empowering mutane, ya ba da scholarship. Yanzu haka akwai mutane da yawa wanda suna waje ma shi yake ɗaukar ɗawainiyar sun ma bai zama sanata ba. To har ga mutum ya dawo zai yana ta neman kujera ta biyu kuma ga mutane suna goyon bayansa, to aikin nashin gaskiya sai ya ci ƙarfin zukatan mutane kafin ya sami yadda yake so. To ko ganin yadda ka ga taro ya yi jiya nan, ka tabbatar da cewa yana da magoya baya, kuma insha Allah za mu ci zaɓe da massive vote fiye da yadda ake tsammani insha Allahu.
A bisa la'akari da irin cigaban da Ibrahim Bamai ya kawo wa mazaɓarsa ta Yobe ta Kudu, galibin al'ummar yankin na da yaƙinin cewa sanatan zai koma kan kujerarsa. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta yi gargaɗin cewa akwai jabun maganin Augmentin a ƙasar nan. A cewar NAFDAC, jabun maganin na da illa ga lafiyar bil'adama. Hukumar ta ce jabun maganin an yi shi ne a watan Afrilun shekarar 2021 kuma zai daina aiki ne a watan Afrilun 2024. NAFDAC ta ce akwai kurakurai akan yadda aka yi rubutu a jikin kwalaben maganin na jabu.
Nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa farashin tikitin jirgin sama ya ribanya a nan Najeriya, cewar hukumar ko ofishin ƙididdiga na ƙasar nan NBS. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar ma adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shirin gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafa kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce farashin tikitin jirgin sama ya tashi daga kaso fiye da 96% a cikin shekara guda. A cikin rahotonta na watan Satumba, hukumar ta ce fasinjan jirgin sama na biyan kusan naira 37,000 a cikin watan Satumba shekarar 2021, amma kuma a watan Agustan bana ana biyan akalla naira 65,000, wanda ke nuni da tashin farashin tikitin. Rahoton ya ce an samu ɗan ƙari kaɗan a farashin hawa motocin haya da kaso 2% daga shekarar da ta gabata. Rahoton na hukumar NBS ya ce a ɓangaren sufurin babur ko kuma acaɓa babu wani bambanci sosai a tsakanin bara da bana, saboda ƙarin bai wuce kaso 1% ba. To nan kuma farashin kayayyakin abinci ya yi tashin gwauron zabo a ƙasar nan, musamman ma a yankin kudancin Najeriya, sakamakon matsalar ambaliyar ruwa wacce ta haifar da cikas wajen safarar abinci daga arewacin ƙasar nan zuwa kudu, al'amarin da ke ƙara jefa jama'a a cikin halin na ni'yasu. Ambaliyar, wacce ta yi sanadiyar mutuwar mutane 600 tare da raba miliyan 2 da muhallansu, ta haddasa asara ga 'yan kasuwa da ke safarar hajojinsu daga arewa zuwa kudanci, sakamakon yadda ta mamaye hanyoyi da motoci suka saba ratsawa. Wani bincike da jaridar Daily Trust ta gudanar ya nuna cewa farashin kayayyakin abinci da suka hada da tumatiri da masara da shinkafa da wasu nau'uka na hatsi ta yi tsada matuƙa, musamman ma a jihohin Lagos da Ogun, saboda ƙarancin manyan motocin da ke shigar da kayan cikin jihohin. Rahotanni na cewa buhun masara da aka saba sayar da shi a kan naira 15,000 yanzu ya koma naira 29,000, a yayin da wasu 'yan kasuwa ke cewa muddin aka gaza ɗaukar matakin gaggawa, to akwai yiwuwar ƙasar baki ɗaya za ta tsunduma cikin matsalar ƙarancin abinci. To daga fannin labaran ƙetare kuma, akalla mutane tara aka tabbatar da mutuwarsu bayan wani hari da mayaƙan jihadi suka kai wani otal da ke kudancin ƙasar Somaliya. Hukumomi sun tabbatar da jikkatar mutane 50 tare da gargaɗin adadin ka iya fin haka sakamakon ana ci gaba da tattara bayanai. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an tsaro sun yi nasarar kashe mahara uku sa'ilin da suka fara harbin kan mai uwa da wabi a otal ɗin da ke garin Kismayo. A cikin ciko na huɗu, cikon mutum na hudun ya mutu ne sakamakon tasar bom ɗin da ke cikin motar da maharan suka zo da shi. Tuni dai ƙungiyar Al-Shabab mai alaƙa da Al-Qaida ta ɗauki alhakin kai harin. Kismayo ya samu kwanciyar hankali na lokaci mai tsawo tun bayan fatattakar mayaƙan jihadin da hukumomi suka yi a shekarar 2012. Tsohon ministan kuɗin Birtaniya Rishi Sunak shine a kan gaba a yunkurin zama sabon firaministan Birtaniyar bayan da Boris Johnson ya janye daga kokarinsa na komawa kan kujerarsa. Yanzu haka Penny Mordaunt ita ce kadai ta rage a cikin masu hamayya da Sunak a takarar shugabancin jam'iyyar Conservative. Tsohon Firaminista Boris Johnson ya janye daga takarar duk da cewa ya ce ya samu adadin 'yan majalisar da za su mara masa baya.
Domin shiga takarar sake neman kujerar da ya karɓi, wato kujerar da ya bari a makonnin da suka gabata. Tun bayan da Liz Truss ta yi murabus kwanaki 47 da hawa kan karagar mulki firaminista, wato da hawa kan kujerar firaministan ƙasar, shine aka soma yunkuri na maye gurbinta, abin da ke nufin ƙasar za ta samu shugabanni uku a cikin wannan shekara. Truss ta kasance shugaba da tafi kowa rashin daɗewa akan mulki a tarihin ƙasar, kuma wanda zai maye gurbinta zai kasance shugaban jam'iyyar Conservative na biyar a cikin shekaru 6. Daga fagen wasanni kuma, Real Madrid ta buga wasanni 11 a gasar La Liga, tana matakin farko kuma ba a doke ta ba kawo yanzu a kakar bana. Ranar Asabar Real ta yi wasa na 11 inda ta doke Sevilla da ci 3-0 a karawar da suka yi a Santiago Bernabeu. Real ta fara da nasara a wasan farko da cin Almeria ci 2-1 a ranar 14 ga watan Agusta. Real tana da matakin farko da maki 31 da tazarar maki uku tsakaninta da Barcelona mai biye da ita. A cikin wasanni 11 da ta yi, ta ci ƙwallo 28, an kuma zira mata tara a raga, kuma saura wasanni 27 a kammala wasannin na bana. Haka kuma Real ta ci Atletico Madrid da Barcelona a wasan hamayya a kakar bana. Wasa ɗaya ne ta tashi kunnen doki a bana, shine wadda suka buga da Osasuna a ranar 2 ga watan Oktoba, amma sauran nasara ta yi. Southampton da Arsenal sun tashi kunnen doki ci 1-1 a wasan mako na 13 a gasar Premier Ingila da suka buga a ranar Lahadi a St Mary. Arsenal, wacce ke jan ragamar teburin Premier, ta fara cin ƙwallo ta hannun Granit Xhaka a minti na 11 da fara wasa. Sai dai Southampton ta farke ta hannun Stuart Armstrong bayan da aka koma zagaye na biyu. Wannan dai shine karan farko da Gunners ɗin ta buga ci 1-1 a gasar Premier a kakar bana a karawa 11, bayan da ta yi nasara a tara. Manchester United ta doke ta da ci 3-2. A wannan sakamakon Arsenal ta ci gaba da zama ta biyu a teburin babbar gasar ta maula ta Ingila da maki 28 da tazarar maki biyu tsakaninta da Manchester City wacce take ta biyu. Southampton, wacce ta yi wasa sau 12, ta ci gaba da zama a mataki na 15 da makinta 12. To, da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.